Abdul J, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Abdul J littafi na 9. A littafin da ya gabata, littafi na 8, mun dakata ne daidai inda da sallama Hafiz ɗin ya shiga, ganin shi ya sa Jeman ɗin sakin murmushi. Ashe kai ne, shine ma ko alatin babu ko sai dai in ganka. Murmushi Hafiz ɗin yayi, ya miƙa mai hannu suka gaisa. Kai da baka neman mutane ma, ni ai ganin namban ɗin ma tun da aka karɓa ma aka watsar da ina. Dariya Jeman ɗin ya da ma Isa. Wane ni? Ai dama ina shirin kiran ka ne fa, babu ma wani nan, ya faɗa tare da zama. Nan suka gaisa sannan suka hau hira na yaushe gamo sosai suka sha hira. Daga baya Hafiz ɗin ya mai sallama ya wuce abun shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Hajara Mamina Tigir, ita ce ta rubuta muku shi, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi. Saudat ce zaune a ɗakinta, ta ɗauko wayarta ta kira mom ɗinta. Sallama, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ta faɗa, komai ya fara tafiya daidai ko? Dan taɓe baki ta wanne daidai? Mun ma yanzu fa na fara aikin, amma fa wannan banzar ɗaya ɗaya yarinyar ba Aishan ba. Ta ɓata mun aikina, amma wala duk da haka ma sai na mayar mata da abun kanta. Kin san Allah in ce in san baka yi kama ɓarawa ba fa sai ɓarawon shi ya kama ka. Nan ta kwashe komai ma ta faɗa mata, sosai abun ya ba mun ma dariya. Amma ta nuna wa Saudat ɗin kan cewa ta dage. Jin za a buɗe ƙofa ya sa Saudat ɗin kashe wayar tana kallon ƙofar shigowa Hasinat ta sa ta yi murmushi. Ƙarasa kusa da ita Hasinat ɗin ta yi. To, ya kika ga? Ya kika ga yadda ma ake game? Dariya Hasinat ɗin ta yi. Kar ki damu, kin san dama a duk wata game tana kasancewa ne sai na an fara yadda an fara yadda wanda ke bugata kafin ma shi ma ya fara ci. Yanzu ina bin ki ne ma don in ga yadda ma game ɗin za ta tafi. Abin da baki sani ba shine tun ba yau ba nake bin yadda zan ci wannan game ɗin. Tun sanda ma na ji kuna ƙulla yadda za ku ke da mamanki, na fara tanadin wannan game ɗin. Ɗan zaro ido Saudat ɗin ta yi, wow, gaskiya dole in tafa miki, ta faɗa tana tafi. Amma abin da baki sani ba fa shine akwai games ɗin da dole ma fa mai bugawa baya iyawa, dole shi haƙura ya barta yadda ya ganta. Saboda haka ma zaki iya da ni ba za ki iya da ni ba, duk ma ban yi tsammanin da ke zan yi wannan aikin ba. Na so a ce da ita ogar taki zan yi. Murmushi Hasina ɗin ta yi, lallai ke farin shiga ce a games ɗin nan. Baki san ma duk game ɗin da aka yi ba ko? Dole akwai yadda ma za a yi a cinye ta. In har kika ga mai yin game ɗin ya bar game ɗin, to ki tabbatar game ɗin ce ba ta da wani daɗi ko mai yin ta ɗan koyo ne, bai iya komai ba. Saboda hakan in ma mai bugawa ya ga hakan yakan bar game ɗin saboda kar ma ya ɓata lokacinsa a banza. Saboda haka ki ɗauki wannan game ɗin taki a ba bakin komai ba, don ma ba zan kula ki ba saboda ma ba ta mun ɓata lokaci ne zan yi. Bari ma saboda ɓata lokaci zaki. Zan bari sai kin gama shirinki kin nuna sai kin tashi zan ɓata miki komai naki. Kin san an ce kwana 1000 na ɓarawo, kwana ɗaya tak na mai kaya. Ta faɗa tana murmushi. Aisha kuma ko ni ma ba zan bari ma ta ɓata lokacinta akan ki ba. Wannan ɗan ƙaramin ƙwaro, ina fatan ma kin gane magana ta ko? Duk maganganun nata sun ɓata wa da rai, amma bata nuna ba. So Hasinat, barka da shigowa. Zan fa yadda fa da abun da zaki faɗa, ko in ce abun da kika faɗa zai kasance tsakanin da ke. I will see the winner and the loser. Murmushi suka yi wa juna kafin Hassan ɗin ta fice. Sauda ta bi ta da ido. Ji take kamar ma ta shaƙe ta kawai ta huta da wannan fitinan yarinya. Aisha ce da Hasina ke aiki a kicin, suna girki suna hira. Wayar Hasina ɗin ta yi ringing, kallon screen ɗin wayar Hafiz, amma fushi take da shi tun ɗazun yake kiranta amma ta ki ɗauka. Kallon ta Aisha ta yi ta faɗa a kai da ke kuma faɗa da masoyi haka na al'adanki. Murmushi Hasina ta yi ta kalli Aisha, eh mana, kamar yadda yau na san ake fushi da Jema akan abin da bai da laifi. Kin san a fili kika nuna kishinki. Jeman zai sha fama da rarrashin. Abin da sai ya ba ma Aisha kunya, ta murmushi sai yanzu ma ta tuna, dariya ta kai anti Hasinat. Zaro ido Aisha ta yi. To yau kuma ni ce anti, lalle fa za ta yi magana. Saboda ta katse su. Sannan ku da aiki fa, ta faɗa tana ƙarasuwa ciki. Duk suka mata banza suka ci gaba da abin da suke. Da mai zaman taimakawa ta fara tare da tsayawa kusa da Aisha. Kallon ta Aisha ta yi, babu komai. Ta yaya ma za ki min? Ki je kawai ki zauna a falo ki kallo. Babu komai, ta faɗa tare da ficewa kawai a ta.
Haka har lokacin tashin Jeman ya san da ya dawo ɓangaren su ya nufa. Da ya je dai bai ga Aisha ba, har ma ɗakin ta ya duba, sai da ya wanka sannan ya nufi ciki. Suna falo har da Inna. Da sallama ya shiga, hakan ya sa Sauda ɗin miƙewa ta nufe shi. Wai za ta mai oyoyo, ya kauce ya gallata ya gale ta. Sannu da dawowa, yawwa, ya ce tare da ƙarasawa suka gaisa da Inna. Ya kalli Aisha dan da ta mai da kanta akan TV. Bata ma lura da gule ta da wancan yayi ba. Miƙewa ya nufi dining, suka miƙe suka zauna suka ƙarasa. Bari in zuba maka abincin ko yaya? Sauda ta faɗa tare da ƙarasawa duk da magule ta da aka yi. Kallon Sauda ɗin yayi, no need, ki bar shi kawai. Zan ci da Aisha, ya faɗa yana kallon ta yadda ma ta haɗe rai, ya murmushin jin abin da ya ce ya so Sauda ɗin komawa ta zauna. Ya sa Sauda ɗin ta zauna. Amma ranta dai bai so ba. Sai da ya bari Aishan ta gama zubawa sannan ya saka hannu ya fara ci, bata hana shi ba, ta bar shi, a bata ce komai ba har suka gama sannan ma ya miƙe ya fice ɓangaren shi. Zama Aisha ta yi a ɗakin Hasina suna hira har ma har magariba ta yi duk a nan dai ta yi sallah. Shi kuma Jeman ɗin tun da ya fita sallah bai dawo gida ba sai da aka kira Isha'i. Sanda ya dawo ɓangaren su Hasina ma ya wuce suka ci abinci sannan dai koma ɓangaren shi. Aisha na ganin ya tafi ta bi bayan shi dan ma yau fushi take da shi sosai. Ɗakin ta ta shiga ta yi wanka ta shirya tana shirin kwanciya Jeman ɗin ya shigo ta ɗauke idonta bata kalle shi ba. Shi abun nata ma dariya yake bashi, ita ala dole fushi wai take da shi. Zama ya bakin gado ta kalle shi ta yadda ma ya kafa ta a gaba kamar ma zai cinye ta. Ta ɗauke kai tare da juyawa ta yi murmushi ya katse ta. Ti nake son sha, matar Abdul Jabbar. Murmushi ta kafin nan ta haɗe rai ta juya bata bari ma ta kalle shi ba saboda zai iya ma saka ta dariya. Shi ma ya murmushi ya miƙe ya bi bayanta. Kicin ɗin ɓangaren sa ta nufa. Ta kunna gas sannan ta fara ɗaurawa ya shiga kicin ɗin ya zauna akan kujerar roba. Sannu da aiki fa, ya faɗa tare da gyara zama. Bata ce mai komai ba. Ta ci gaba da abin da take. Yana ta mata zuba har ma ta kusa dafa tea ɗin. Ya miƙe ya tafi ɗakin shi. A flask ta juye sannan ta yi ɗakin nashin. Da sallama ta shiga ya miƙe ya ƙarasa inda take ya karɓi flask ɗin ya ajiye tana shirin fita ya yi sauri riƙe hannunta. Ni gaskiya ba zan jure wannan fushin da ake da ni ba. A ce daga tarewa amarya tana fushi da angonta, gaskiya abun bai yi ba. Ya je dan Allah ka sake ni, ni kawai dai ka je ka rungume kanwar nan naka. To, ya faɗa tare da yin murmushi. Da ƙyar dai ya samu ya shawo kan matar tasa. Haka rayuwar ke tafiya inda Saudat ta dage tana aikinta na ganin ta samu ta yi aiki, amma fa abun mamakin. Za ta yi komai amma kwata-kwata ba ta ganin canji. Daga baya ma sai labarin da ta ji Aisha na da ciki a ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan labarin ba ƙaramin ɗaga mata hankali ba, kawai ma ta tattara komai ta bar gidan. Hakan kuwa yawa Aisha da Hasina daɗi. Cikin Aisha kam ya girma sosai, haihuwa yau ko gobe sai kan tana ganin shi gun Jema soyayya sosai. Hakan ma yasa Hasina ɗin ba ta gajiyawa wajen ganin ta bata duk wani abun da take da buƙata, wato na kulawa. Yau Hasina da Aisha sai Inna suna zaune a falo suna hira. Kallon Aisha Hasina ta yi, masu ciki kuna fama fa. Murmushi Aisha ta yi, wallahi yau ni kan ma bana jin daɗin jikina kwata-kwata. Ni ko asibiti ma za mu, ina son a duba ni in ga ko lokacin ne ma yayi. Wallahi ni kaina na san yadda nake, ni kaɗai na san yadda nake ji a cikin nan, a jikin nan nawa. Miƙewa Hasina ɗin ta yadda ma kika ce dai haka za a yi. To bari in ɗauko hijab ɗina ko sai mu wuce da ke. Sai ga ta da hijab. Kallon Inna ta yi, Inna ki zaman ki, za mu je mu dawo kin ji? A'a, tare za mu tafi, Inna ta faɗa tare da sanya labule. Amma Inna ta dage, hakan yasa suka ce to ta ɗauko hijab. Ta ɗauko suka tafi suka saka direba ya kai su asibiti. Abun kamar ma wasa, don kuwa tun a lokacin tun a cikin mota Aisha ta fara naƙuda, amma daurewa kai take da haka suka ƙarasa sun sanda ma aka shiga ita da Inna suka tabbatar musu da cewa haihuwa ne. Suka shiga da ita ana ta fama amma babu labari, don kuwa sai wuya da wahala Aishan ke sha. Babu wani ci gaba. Midwife ɗin ta fito ta kalli Asina, ina jin ina mijinta yake? Baya nan. So muke kawai dai ji ta haihu. Murmushi ta yi mata, iye yanzu muna so dai ya zo saboda ina jin operation ma za a yi mata. Zaro ido Asina ta yi kafin nan ta ɗauki wayar Aishan dan dama babu passport. Hankalin na kuwa duk ya biya tashi. Sunan Maiwan ta bi ta kira Jeman da ke aiki a ofis, amma yi yake dan ma baya jin daɗin jikin shi ma. Ganin sunan my wife ya sa ya ɗauka da sauri-sauri, amma bai yi magana ba. Hasina ta yi sallama ya yi shiru ta faɗa mai ita ce, sannan ta sanar mai ma da abin da ke faruwa. Bai jira ba ta gama bai miƙe ficin. Ba ɗauki wani lokaci ba sai gashi asibitin nan aka sanar mai. Sai gashi asibitin nan da aka sanar mai. Zai yi ya zai yi ya wuce ya yi signing.
Shiga ɗakin da Aisha take yi, ta riƙe hannun shi, ya je alfarma ɗaya nake nema kafin in tafi a wannan series ɗin. Riƙe hannun ta yi da gani tana jin jiki. Ina jin ka, ina jin ki Aisha. Ko ma me na yi, ko ma me kike buƙata, na yi alƙawarin amincewa. Kamin alƙawari, ta faɗa tana kallon shi, ya ɗaga mata kai. Yaya, so nake ka aure Hasina dan Allah, ka ji? Dan Allah, ba dan halina ba. Shiru yayi yana kallon ta, a ran shi yana raye dubi yadda fa condition ɗin ta yake, amma fa duk wannan bai dame ta ba. Ita tana nan tana mai wani zancen da yake a ganin ma ba zai ma cika mata ba. Ta katse mai tunanin ta ta yadda ma ta riƙe mai hannu. Ba za ka amince ba ko? Na san da haka, aini na san da ƙirma za ka amince ya je. Na san Hasina za ta riƙe abin da na haifa hannu bibbiyu dan Allah. Shiru yayi kafin nan ya kalle ta. Na amince Aisha, zan aure ta, amma dan Allah ki sani ba zan so ta ba. Dan murmushi ta yi, ka yi alƙawari kafin a kai gawa ta za ka aure ta, ka ɗauki wannan alƙawarin, ya faɗa kafin ta faɗa kafin ya fara hawaye duk ma daurewar shi. Ba ma za ki mutu ba fa Aisha na. Na sani ma ba za ki mutu ba, in dai har ma baki mutu ba ni ba zan aure ta ba, kuma ma na san ma ba za ki mutu ba. Jikina yana bani. Aisha bata ce komai ba. Aka zo aka wuce da ita, kuka ya fara sosai, sai innan da ke bashi haƙuri. Hasinar kuwa gu ta samu ta zauna, bata san ma me Aisha ta ce waje ba, amma jikinta sai rawa yake, gabanta na faɗuwa sosai. Ya za ta yi in Aisha ta mutu? Wannan condition ɗin je ɗin zai shiga, bata ma san ba ta son ganin shi a wannan yanayi. Hakan zai ɗaga mata hankali matuƙa saboda son da take masa ba ta buƙatan ta kalle shi a cikin wani yanayi na damuwa. Suna nan zaune sai je ka dawo kai suke. Doctor da suke kan Aishan ne sai da suka yi aikin su suka fitar da yaron da ta haifa, komai normal, har suna murna. Amma abun mamaki sai Aishan ta fara tari. Sun lura akwai abun da yayi blocking din pathway ɗinta, respiration ɗinta ne. Hakan yasa suka ɗauko suction machine suka fara, amma ina, kafin ma ta ƙarasa a ƙarasa fitar da fluid ɗin da ya tare hanyar, har ma ta aika abun da ta bar mana duniyar. Kallon sauran doctor Dr. Abuye, ta mutu, sai dai mu yi haƙuri, yanzu a sanar da relative nata. Wani nurse ne ya tambaya. No, don't, no, don't inform them. Kana son mu ƙara shiga wani aikin ne? I will inform them. Jeman yana ganin yadda suke fitowa, duk wanda ya tambaya zai ce mai babu matsala, amma shi fa bai yadda ba. Fitowa Dr. Habu kawai take jira, yake jira. Yana nan tsaye Dr. Habu ɗin ya fito da sauri sauri ya ƙarasa kusa da shi. Ya aka yi doctor? Komai yayi daidai? Murmushi yayi, komai normal, ta samu baby boy. Duk suka yi murmushi, amma ina son zan yi magana da kai. Gaban Jeman ɗin ya faɗi. Ofis suka je. Zaune zama suka yi dukansu. Kallon shi dokta yayi, Abdul, ka san yadda Allah yake abun shi. Allah ya riga da ya tsara komai, saboda haka dan Allah ka ɗauki kaddara please. Da sauri Jeman ɗin ya katse shi, kawai dai ka faɗa mun ta mutu ne? Na san da hakan ai. Dama jikina ya bani, ai na san ma za a yi haka. Ka faɗa mun kawai. Yana kallon doctor, amma yi shiru. Kai haƙuri Abdul. Kai haƙuri, kai haƙuri. Na san ba yadda ka iya. Yana kuka doctor ya ce, kar ka manta da alƙawarinku. Ta faɗa mun wannan kafin a fara aikin. Miƙewa Jeman ɗin bai ce komai ba, ya fice kawai. Da sauri innan ta nufo shi. Ni fa ban gane ba. Kowa zai fita sai na kalli fuskansa wani iri, ban gane ba ni fa, ko faɗa min. Ta mutu ne? Ɗaga mata kai yayi, ta yi saurin yin ƙasa ta zauna da ɓas. Hasina ta yi saurin riƙo ta ita ma da hawaye cike a idonta. Ɗakin ya shiga ya ga ana mata last office. Bai san sanda hawaye ya kwance mai ba, ya zauna kusa da ita. Me yasa, me yasa Aisha, me yasa zaki mun haka? Me yasa ma ba za ki jira ni mu tafi tare ba? Ba dan hukunci wanda ya kashe kanshi mutuwa ba ne, da babu abin da zai hana ni kashe kaina. Eh, ba don hukuncin wanda ya kashe kanshi mutuwa ba ne, da babu abin da zai hana shi kashe kanshi. Ku fa kun ji wannan Hausar, ba don hukuncin wanda ya kashe kansa mutuwa ba ne, da babu abin da zai hana kashe kanshi. Kai kenan dama in ka kashe kanka ba mutuwa ba ne? To hukuncinka ba don hukuncin ki in kin kashe kanki mutuwa ba ne, da babu abin da zai hana ki ki kashe kanki.
Ya faɗa tare da ɗaura kanshi a kafaɗar ta yana kuka. Ƙarasa kusa da shi inna ta yi ta riƙe kafaɗar shi. Hasinar ko tsayawa ta a bayansu, dukansu suna bata tausayi. Ƙarasa kusa da gadon yaron ta yi ta kalle shi, yaron yana da ɗan wayon shi, gashi dai ƙato yana kama da Jeman. Tashi ɗaya son yaron ma ya shiga ran Hasinar, ta sa hannunta duka biyu ta jijjiga shi dan ma kuka yake ƙoƙarin ya fara yi. Suna nan har direba ya zo aka saka ta a cikin mota sannan suka wuce gida. Aka yi mata wanka sannan ake shirin kai ta. Jeman ya faɗi wasiyar da ta faɗa mai, kuma ma ya ce sai an yi yadda ta ce. Sanda ya faɗa wa inna bata ce komai ba, dan dama Aishan ta faɗa mata, Hasina ɗin ce dai bata sani ba. Su baba maƙotan su Jeman ne sun zo gun aikin shi na gareji sun zo, hakan ma 'yan aikin shi na gareji ma sun zo, haka ma su Hafiz sun zo. Kawu ma ya zo da ya jire abin da Jeman ɗin ya ce bai so ba, amma ya iya ba zai nuna halin nashi a nan ba. Yan gun aikinsa kuwa sun san komai, kawai dai ya yi alkawari ne bai yadda ba yadda iya. Shi yasa ya amince da hakan. Hafiz kuwa ya ji daɗi, ko babu komai Hasinat ta samu miji nagari. Nan ya ba da 50,000 aka ɗaura auren su, auren da babu taro sai na mutuwa. Ana gamawa aka miƙe zaune aka ɗauki gawa, amma abin mamaki suka ga tana motsi. San Jiman ɗin ma ya gani ya ɗauka ko gizo take mai, amma sai ya gama an buɗe ta. Da sauri sauri Dr. Habu ya kama hannunta yana dubawa don ya tabbatar shin da gaske ne ba mutuwa ta yi ba. Da sauri sauri doctor ya kalle su, tana da rai fa, bata mutu ba. Gaban Jeman ɗin ne ya faɗi, yayi saurin ƙarasawa kun da doctor ɗin Dr. Habu yake, wani ruwa ne ke fitowa daga bakin ta. Ya kalli Jeman ɗin ya ɗauko mata, ɗauko mota yanzu mu je asibiti, dama ina jin su ma fa. Da sauri sauri direba ɗin ya bar gurin. Ana turo ta kuwa Aisha mamaki da tuni ma sai da aka kai ta bata gama ma mutuwa ba. Sanda ma suka je asibitin dagewa Jeman ɗin yayi sai ma an shiga da shi, amma suka ga ya dage su ma dan ma bai yarda ba, dole da ya tsaya a waje. Taimakon gaggawa dai suka bata har ma sai da ma suka samu numfashinta ya tsaya. Su ma kansu sun sha aiki don har ma murna sanda suka rinƙa yin murna. Sannan ma Dr. Abun ne ya fito da sauri, Jeman ɗin ya ƙarasa gunshi, ya aka yi bata sake mutuwa ba ko? Dariya yayi, komai normal, kar ka damu, ga wannan a siyo mata abu, wasu magunguna ne muke da buƙata. Ya bashi sannan ya karɓa ya fice. Sanda ma ya fita ya kira inna ya sanar mata. A lokacin ne suka tafi asibiti. Hafiz ya sanarwa Hasinar abin da ya faru har ma auren su da aka ɗaura. Sosai ta tsorata, bata san da Aishan ta faɗi hakan ba, amma komai dai yanzu ya wuce tunda dai ta tashi. Sai ya sallame ta, komai dai ya wuce ta yamma sai ya sallame ta kawai, komai ma wuce, ta yamma za ta iya kishi da Aisha? Ba Aisha ba, Aisha da take kamar ƙanwanta yanzu ma yaya take, ballantana kuma. Da sallama kawai shiga gidan nashi, Saudat ta amsa tare da miƙewa, da sanu da dawa. Ya aka yi har an aka yi ta? Zama ya kusa da ita. Bata mutu ba, kuma ma kin san wani abu, kafin ma ana nan shirin kai ta fa, ashe ma ta ba da wasiya Abdul ya auri Hasina. Sai da ma aka ɗaura aure sannan ta tashi. Kin ji wani abu ko? Yanzu haka ma maimakon ma ya aure ki shine ma ya mana haka ko? Tsaki ta ji, haba haba da ko shi ne ma ɗan gol, wallahi na haƙura da shi, ya je su yi ta fama da shi, sai Allah shi ya sani, Allah ya bashi zaman lafiya da su. Zan aiko da wanda ma zan aura ku yi magana. Murmushi hakan ma yayi, Allah ya saka, ta amsa da amin. Sanda masu sanadin suka ƙarasa asibitin suka kira Jeman ɗin ya faɗa musu inda za su je, sannan suka nufi can ɗin. Da sallama suka tura ƙofar ɗakin, ya amsa yana zaune akan kujera suka zauna. Yaron yana hannun Hasina har an mai wanka an gyara shi. Su ma suka zauna suna ta bacci, bata tashi ba ita uwar jegon. Ba tare da ya kalli Hasinat ba ya ce ta kai mai yaron, ta kuwa miƙe ta bashi, sannan ma ta koma ta zauna. Kallon yaron yayi, duk da yaron ma ƙarami ne sai ya ga ma suna kama da shi. Ya murmushi ya mai addu'a sannan ya riƙe shi suna zaune a nan. A wanda ma ba wanda ma yake magana ma har wajen magariba sannan Jeman ya miƙe tafi masallaci, sai da ya sallan isha'i sannan ya dawo. Sanda ya dawo ma bata tashi ba. Kallon Hasinat ɗin yayi, ku je gida zan zauna da ita. Kallon shi tayi, ni zan zauna da ita, ku je kawai, bana son musu, ya faɗa mata. Idanta ya kawo hawaye, okay to Zan iya tafiya. Don yaron ma kar ma ya tashi ya hana ka zama. No, ta ya ma za ki tafi da shi? Ga maman shi a nan. Hawayenta ta goge, please, ta faɗa tana kallon shi. Tsaki ya ɗan ja. Ki ɗauke shi kuma in ya hana ki bacci fa kar ki ji haushi. Murmushi ta ɗauki yaron sannan suka wuce da inna, direba ya kai su gida. Wajen ƙarfe 9 Aisha ta farka, salati a bakinta. Jeman ne saurin matsa kusa da ita. Kin tashi sannu. Kallon shi ta yi murmushi, me ya same ni, lafiya nake? Sosai ya ji daɗin tashinta. Nan ya faɗa mata duk abin da ya faru. Abin da ya bata murmushi kawai wai da tuni ma an binne ta. Kallon shi ta yi, alƙawari na fa ka cika mun? Riƙe hannunta, eh, na cika miki. Amma tunda kin tashi komai ai ya wuce, sakinta kawai zan yi. Da sauri ta riƙe hannun shi, no, haba ya je. Allah baya son saki. Ban gane ba. Kallon ta yi, kallon ban gane me kike nufi ba yi. Riƙe hannun shi ta yi, haba ya je. Ta ya ma za ka yi aure kuma ka ce za ka yi saki? Allah ma fa baya son saki. Haka Allah ya rubuta, Hasinar matarka ce. Hakan dama kuma Allah ya tsara a can a rubuce. Ƙwace hannun shi yana mata wani kallo. Anya Aisha ma baki samu ma taɓin hankali ba kuwa? Kin san Hasinar mace a gona, Hasinar maƙiyata ce, ta ya ma kike tunanin ma zan iya zama da ita? Ki sake tunani, ba zan ma iya miki wannan aikin ba gaskiya, ki haƙuri. Juyar da kai tai, ba ta da niyyar janyewa kenan. Kallon ta yi a ran shi yana raya ma anya ko Aisha tana son shi ma har yanzu ba ta kishin shi, ta ya ma hakan ma zai faru? Wai ta ce ita tana mace ta dinga nema wa kanta kishiya. Ya tsaki wanda ya fito a fili ta kalle shi. Murmushi ta yi, ta san ma yadda za ta yi da inna. Za ta haɗa shi tunda dai inna zai ji maganar ta, ta san ma da hakan. Ina ma yaron da na haifa ne, ta faɗa tana tambaya tana kallon shi. Wacce kike tsoro? Ta tafi da ita. Wacce nake tsoro? Wacce kika san kike so ki laƙaba mun mana? Murmushi ta yi dan ma abun ya bata dariya, bata sake magana ba, wato wacce take tsoro kuma wacce take son ta laƙaba mishin. Hasinar kuwa tunda suka je yaron yayi bacci bai tashi ba, inna ta tashi ta ɗan rarrashe shi sai da yayi shiru sannan innan ta kwanta ita ma. Washe gari da safiya sun ɗin ta tashi ta haɗa kayan breakfast sannan rai da ɗan yi ɗan aikace aikace da za ta yi. Lokacin ma har innan ta yi wa yaron wanka sai kuka yake tsalawa. Hankalin Hasina ɗin ya tashi, ta ɗauke shi, yi shiru yi shiru yaron mamman shi. Inna ce ta ce wanka haba, inna ce ta ma wanka ko haba, ai da kin bar shi ma tunda dai ya san wankan baya buƙatar sa, ta faɗa kamar ba za ta yi kuka. Ta yi baki inna ta yi kawai don yunwa yake ji, mu je a kai shi gun maman nashi sai ta saka hijabinta. Dama ta gama shiryawa ita ma. Sun fito suka ga Jeman ɗin ya yi fakin ɗin, fitowa ya ƙarasa gun Hasina ɗin ya karɓi yaron yana kallon ta, kuka yake mai me ma aka mishi ne yake kuka? Ya faɗa tare da haɗe rai. Da sauri innan ta faɗa mai wanka fa kawai na mai ya fara kuka. Oho, ya faɗa tare ma da ba Hasina ɗin harara don haushin ta yake ji. Kallon inna yayi, bari dai in kawo muku kayan da ko za ku tafi da shi saboda na san ina son zan yi wanka kafin dawo. Ya faɗa tare da yin ciki. Hasina jikinta ya yi sanyi, ita ma ta san wannan auren ba mai ɗaurewa ba ne, kawai dai ya sake ta shine kawai, in ba haka ba abun da za ta kalla kuma da za ta ji sai ya fi haka. Bayan ya kawo musu suka tafi, direba ya kai su sannan ya shiga shi ma yi wa Aisha ya jiki sannan ya tafi. Zama Hasina ɗin ta ya kusa da ita, ya jikin Aisha? Da sauri ta miƙa mata Hasina ɗin ta yi ta karɓa tana kallon shi. Murmushi Hasina ɗin ta yi. Da baban shi yake kama. Har kin gane kenan, bayan ma yaro ya girma yana ƙara canzawa kuma. Wallahi ma baki ga suna kama ba. Kallon ta Aisha inna ta ki bashi ya sha dan Allah, ki bashi nono. Haba haba, kun tsaya ma sai surutu kuke. Inna ta nuna mata yadda ma za ta shayar da shi sannan ta fara bashi. Miƙewa sunna ɗin ta, ina zuwa bari ɗan je waje ko, ta faɗa tare da ficewa. Kallon inna Aisha ta yi, inna magana za mu yi. Matsa kusa da ita innan ta yi, ina jinki. Inna ya je ne fa kawai da zai saki Hasina, ki mai magana dan Allah. Kallon ta inna ta yi, ban gane ba, to sai akwai a kai. Dama ina san za a yi hakan. Riƙe hannunta Aisha ta yi, dan Allah inna ki mai magana ya batta kin ji? Aisha, ni ma zan so haka, amma kina ganin ma zai ji magana ta kuwa? Me zai hana inna? Sai dai in ba ke kika masa maganan ba. To shikenan zan gwada mishi. In ga in ya amince to. A'a inna, nuna mai zaki ba kya son ya sike ta, in ba ka ba wallahi ba zai amince ba inna, kin ji ko? Hasinar kuma daga gurin wurin fruit ta nufa. Ta.
Ta sai furun sannan tana zuwa Jeman yana fakin. To, mu haɗa littafi na gaba, littafi na 10, don jin yadda za ta kasance ko.